Bismillahirrahmanirrahim. Nurul Rahman kashi na 11. Bazawara, Udaisa da Fayaz suka haɗa baki wajen maimaita abin da Umma ta faɗa. Kallon su ta yi ta ga dukkan su fuskar su cike take da mamaki, kar ma a ce Udaisa. Ɓata rai ta yi ta kalli Nur wadda ta mutu a tsaye ta ce, "Idan na faɗi wani abu ba daidai ba, ku gyara min. Amma Umma, you know this is not right. Kamar kina ci mata mutunci ne. And mun sani cewa da a ce aurenta yayi working out da ba za ta zama bazawara ba." Cewan Udaisa wadda ranta ya gama ɓaci da maganar Umma. Fayaz kuwa mamaki ne ya cika shi, dama dan ka zama bazawara hakan yana nufin kana da wani tabo wanda yake abin kyama a jikinka? Alas idan zai tuna Umma bata da problem da Nur. In fact, kamar Nur ta shiga ranta if he wasn't wrong. Daga hannayenta ta yi alaman wait, dan ita she is confused menene aibin abin da ta faɗa. Wait, with all yadda kuka yi da fuska sai wani ya ce na zagi ta ne. Kallonta ta maida ga Nur ta ce, "Yarinya na, zo nan kusa." Tsaye Nur ta yi wadda ba mata da alamun matsawa daga tsayuwar da take. "Zo mana, ba wani abu zan miki ba, I just want to ask you." A hankali Nur ta taka gabanta, amma har ga Allah zuciyarta ta yi mata zafi, don har gwanda ta yi kuka da ta tsaya a hakan. Can nesa da ita ta matsa ta zauna kanta a ƙasa, don wallahi ba domin Udaisa ba da kuma darajar da ta ci na malamarta da ta daɗe da barin gidan. And beside, wani irin wasa ne Fayaz yake har da zai jawo mata magana mara daɗi? Dan ajiyan zuciya Umma ta yi ta ce, "Look, ba wai kin zama abin ki bane saboda kina bazawara, ba haka bane. And idan kin ji zafin magana ta ne, to ki yi haƙuri, amma na tambaye ki, kamar ke ce kike da yaro kamar Fayaz, sannan rana tsaka ya ce miki zai auri wadda ta taɓa aure ta fito, alhalin shi bai taɓa aure ba, ya zaki ji? I'm sure you won't allow it. To ni ma haka ne a gurina, na daɗe ina burin ganin aurensa, an ban yi wannan burin bane don ganin ya auri bazawara ba. I'm sorry, idan kin ɗauki maganarsa da gaske to ki yi saurin watsar da ita saboda kada zuciyarki ta ɓaci daga baya. Fayaz ba zai aure ki ba, kin ji? Allah ya baki miji na gari. Amma na san hardly ki aure wanda bai taɓa aure ba. Not in this kind of life we are living in, sai dai mai mata." Zuciyarta a ƙyanƙyashe take, dago idanunta ta sa su cikin na Umma ta ce, "Na sani, ni ma ai ban ba son shi nake ba. Sannan yanzu a cikin zamanin nan namu ma har gwanda waɗanda suke da matan akan samarin, kamar misali ai wanda na aura ba mata ne da shi na ba. An ki kwantar da hankalinki, ni da ma Safayas ba ma ya cikin irin mazan da nake so. And beside, na san shi ma wasa yake muku. Bari na je gida, dama na ce ma mami ba zan daɗe ba." Tashi ta yi ta juya za ta fita, don ta ji zuciyarta ta ɗan yi mata sauƙi da ta samu ta mayar mata abin da take ji. Sa'ar da ɗaya babba ce da kuma uwa ce, da za ta faɗa mata abin da zai dame ta. Binta Umma ta yi da kallo tana ƙara jin ƙinta saboda tabbas magana ce Nur ta faɗa mata cikin ruwan sanyi. Dan abin ta yi ta ce, "Nur, jimana, bari na baki ko ɗan perfume ne." Juyawa Nur ta ce, "La wallahi Umma, ki bar shi. Kayan last time ma ban yi amfani da shi ba, yana ajiye, na karɓa ne saboda kar ki ji ba daɗi. Amma ina da kaya da turare, na gode da kulawar ki, bari na tafi." Fita ta yi daga falon. Kallon Umma da Udaisa ta yi cikin baƙin ciki ta ce, "You shouldn't have done this. And kai ma brother, you shouldn't have pulled a prank. Haka gashi ka jawo mata cin fuska, ya kuke expecting na yi facing ɗinta? I'm ashamed." Tashi ya daga zaunen da yake yayi shiru ne saboda baya son ya faɗi wani abu mai zafi dangane da mahaifiyarsa. Gaba ya don mara ma Nur baya. Cikin isa Umma ta ce, "Ina za ka je, Fayaz?" Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Umma, ina son Nur, and what you said today made me realize irin son da nake mata. I wasn't pulling a prank. Ina son ta and I will make sure na auri bazawarar da baki so." Cike da bala'i ta ce, "Yau ni kake faɗa ma magana akan yarinyar da ta ce ita ba ma son ka take ba? Yau ni abin da baka taɓa yi min ba, to wallahi baka isa ka aure ta ba. Da Udaisa kamar kai da Udaisa kamar an yi ne, in dai na isa da ku. Ni ba zan aure shi because I don't love him," Udaisa ta faɗa cikin takaici. "Ai kuwa a hakan zaki aure sa, marasa da'a." Tashi Udaisa ta shiga ɗaki don ba za ta iya bin Nur ba, shi kuma gugan ya sa kai ya fice don cin Nur. A dogon hanyar da zai kai ta harabar gida ya hango ta tana tafiya cikin nutsuwa. Da gudu ya ƙarasa gare ta, hannunta ya riko yana kiran sunanta. Juyawa ta yi masa wani irin banzan kallo kafin ta kalla hannun ta ce, "Sake ni." Bai sakar mata hannun ba illa binta da ya da idanunsa masu ɗaukar hankali. "Ka sake min hannu Fayaz, raina a ɓace yake, if not zan maka abin da baka tunani." Limshe idanunsa ya sakar mata hannu ya ce, "Kin min abin da bana tunani, please, ko za ki ji sanyi a ranki. Na san abin da Umma ta ce bai miki daɗi ba, ki yi haƙuri." Kamar tana jira ta hau bala'i.
Dama ai ka baka da buri da ya wuce a wulakanta ni. If not, menene na cewa kana so na zaka aure ni? Dama ni na san from the start you mean no good. Kalla, listen to me carefully. Don't take my situation for my weakness. An yauwa. Hannu ta sa cikin jaka ta ɗauko masa kuɗinsa ta damƙa masa a hannunsa tare da ƙarawa da, "I will appreciate it idan ka daina zuwa gidanmu, 'cause ni ma ba sake zuwa naku zan yi ba. Let's maintain relationship ɗinmu na malami da ɗaliba." Juyawa ta fara tafiya, amma ga mamakin ta ya sake damƙo mata hannu. Kallon hannunsa da ke kan nata ta yi, sannan ta kalli sa cike da fitina ta ce kafin ta ƙara magana ya riga ta. "Ba zan rabu da ke ba, Nurar Rahman. Zan aure ki na baki rayuwa mai daɗi wadda miji yake ba wa matarsa. And bana son alaƙar mu ta tsaya iyakar ta ɗalibi da malami. I want something more and I will get it. I will win you over and marry you. Just watch me and see. Tun kina cikin gidan tsohon mijinki guts ɗina suke bani cewa zaki zama tawa, na insha Allahu zaki zama tawa, dan Hausawa sun ce matar mutum kabarin shi. And wannan kuɗin," hannunta da ya riƙe ya buɗe ya saka mata a cikin su ya ce, "Naki ne, idan kin ga dama ki yar ko ki bayar, ni dai ba zan taɓa karɓa ba. And remember, Fayaz bai da matar da ta wuce Nurul Rahman wadda ta yi aure ta fito. Ina son ki kuma ban damu da duk wani abu da wani zai faɗa akan ki ba." Bai jira ta sake cewa komai bai, ya raɓe ta ya wuce, ya bar ta da mamakin ƙarfin halinsa. Za mu gani ai, ni yanzu babu wani abu da zai girgiza ni after all I've been through. Ba zan lamunci wulaƙanci ba komai ƙanƙantarsa. Ba na son musayar yawu da mahaifiyarsu, gwara kar na yi involving kaina da su. Ko da ta koma gida bata ba mami labarin abin da ya faru ba. Ana ta tambaye ta akan ko ta mayar masa da kuɗin, sai ta tsinci kanta da mahaifiyarta ta ƙarya for the first time, ta ce ta mayar masa. Ɗaki ta shiga kai tsaye dan komai ma baya mata daɗi. Gashi tana son wanda ko hira ne za su yi tare ko ta manta abin da ya faru. Farhana ta kira a waya ta ce mata idan bata wani abu ta shigo mana. "Wallahi am sick ne and Ummi bata gida, ba zan iya fitowa ba." A jakanta ta yi don shiga gidan su Farhanan ta duba ta, tunda ta ce mata Ummi bata gida, amma muddin Ummi na gidan babu abin da yake kai ta, dan tun abin da ya faru tsakaninta da Nas din sau ɗaya ta shiga gidan, shi ma Abba ne ya kira ta. A buɗe falon su yake almost koyaushe, don haka kai tsaye ta shiga. Dan shirin da ta ji wanda ya tabbatar mata da cewa Farhanan ce kaɗai a gidan. Tana ƙoƙarin taka matattakalan benen da ke cikin falon ta ji an binciko ta an yi sama da ita. Tafiya ta ji an fara yi da ita, ihu ta saka tare da dukan wanda ya ɗauke ta ɗin. Ganin an yi da ita hanyar ƙofar ɗakin ne ya sa ɗakin Nas ne ya tabbatar mata da shi ne. Kan bala'i. Ƙarfi take sawa amma ta kasa zillowa daga kafaɗar da ya saka ta. Cike da tsiwa ta ce wa Nas, "Wallahi zan maka wulakancin da baka taɓa tunani ba a rayuwarka. Wannan wani irin hauka ne?" Bai kula ta ba illa sa kafa da ya tura ƙofar tasa wadda dama ya bar ta a buɗe ne, mayar da ƙofar ya rufe. Bai ta ko ina ba sai kan hargitsatsiyar gadon shi da ya daɗe bai ga gyara ba. Zumbur ta miƙe tsaye tana zazzara ido cikin birkici da tsoro da take ƙoƙarin dannewa, ta ce, "Wannan wani irin halayyar akuyoyi ce?" Dariya ya ce, "Ke yanzu mijin naki ke faɗa ma halayyar akuyoyi? Kar ki manta fa aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafafuna, sai na ɗaga zaki shiga. And it seems matana ba ta son shiga." Ya ƙarasa maganar yana shafa gefen fuskarta. Kallon ƙofar take tana tunanin taya za ta bige sa ta fice. Cikin masifa ta ce, "Idan za ka ɗaga min na wuce ka danne, idan kai za ka ɗaga min na wuce ka danne ta ka mitsitsike ta. Ba na son wasan banza. Ka fi kowa sani, so kar ka sake min irin haka ko da wasa ne. Last warning. Zan bar wannan ya wuce amma kar ka sake kwatantawa. It's a warning." Tana gama maganar ta wuce gefensa don ƙarasawa bakin ƙofar. Licking lips ɗin sai na ƙasa yana ya sa hannu ya binciko ta da zafin nama. Ganin tana ƙoƙarin saka gudu. "Not this soon, sweetie. Kina tunanin kin shigo ɗakin nan ne don ki fita? Ina, ai na kawo ki ne mu kashe arna dubu, don Allah kaɗai ya san irin missing ɗinki da na yi. An gashi kin wani sake cika kamar baki ba. Aikin lada za mu yi, a na san ke kanki a matsa kike." Cikin fushi ta ɗauke sa da mari wanda yin haka ba ƙaramin tunzura sai yi ba. "Ni kika mara? Ai kuwa za ki gane kin mare ni." Hijab ɗin da yake jikinta ya sa hannu daidai wuyansa ya yaga shi har ƙasa ya yar. Kuka ta sa ganin cin kashin da yake ƙoƙarin aikata mata. Jin rigar ta ba mai zip ba ne ya sa ya fara ƙoƙarin ketawa ta hannunta, amma kasancewar yadin mai ƙarfi ne sai ya kasa. Kuka take iya ƙarfinta tana kuma ƙoƙarin ceton kanta, ba za ta yarda ya keta mata haddi ba. Ganin ta ƙi daina masa gardama ne yasa ya ce, "Look no, sex ɗin nan fa ba yau muka fara ba. Babu wani abu a jikinki da yake sabo a gurina, so kawai ki daina wahalar da ni, ki ma kina wahalar da kanki. Sai kin bani wani abin da nake so kafin ki bar ɗakin nan."
Cikin kukan takaici ta ce, "This is not sex but rape, and Allah ba zai taɓa baka nasara a kaina ba. Na tsane ka wallahi. Idan baka barin na tafi ba, zan iya buga maka wani abin." Kallon hannayenta da ya rike duka biyu a hannun ɗaya yayi, sannan ya sa dariya ya ce, "Okay baby, show me abin da kike da shi. Kwace ki buga min wani abin." Ganin hargagi ba zai iyo bane yasa ta ce, "Yaya Nas, listen, ni fa kamar kanwar ka ce, kuma na san ba za ka so wani yiwa Farhana abin da kake ƙoƙarin yi min ba. Dan Allah ka rufa min asiri." Dariyarsa irin ta iska 'yan iska yayi ya ce, "Nur kenan. Kin ga, ki daina bani wannan AC din. Mun yi abin da ya kawo mu, ina da gurin zuwa." Ɗaga ta ya mayar da ita kan gado, kafarta da take shurinsa da ita ya sa kafarsa ya danne hannu ɗaya. Hannu ɗaya kuma ya rike ta, ɗayan kuma ya cire singlet ɗin da ke jikinsa yana faɗin, "Babu wanda zai gane abin da muka yi." Cikin sa'a ya farka wuyan riganta, wanda ya sa lokaci ɗaya ta callara wata ƙara wadda ta yi daidai da shigowar Ummi falon. Da gudu gudu ta nufi ɗakin nasa don ganin me ke wakana. Tana murɗa handle ɗin ya buɗe. Jakarta ta saki tare da sakin salati ganin Nas a saman ruwan cikin Nur yana kiciniyar ƙarasa cire mata riga, ita kuma tana kuka da yaƙushinsa. Bai ma san tana yi ba. Ganin haka yasa ta shiga cikin ɗakin da zafinta ta kai masa mugun duka a baya. A ya saki ƙara ya juyo yana faɗin, "Who the hell?" Ganin Ummi yasa ya tashi yana wani cin magani, shi a dole ta kashe masa jin daɗi. "Don ubanka, menene hakan kake yi a cikin gidanku?" Jiwa ya gaban mirror don ɗaukar jallaba yana cewa, "Ummi, I'm an adult, for God's sake, kina min knocking idan zaki shigo. A menene abin tada hankali da mata za fa kika gani?" Mari ta ɗauke sa da shi. "Wani abu na damun ka akai ko? Ya ma aka yi ta zo nan?" Juyawa ta yi ga Nur, amma ga mamakin su wayan ta gudu. Kallonsa Ummi ta yi ce, "Za ka gane kuranka yau." Tana ƙoƙarin fita ya ce, "Ummi, please kar ki faɗa ma Abba na ma zo gidan." Za ta rufe sa da masifa wata idea ta faɗo mata. Murmushi ta yi cikin jin daɗi ta ce, "Of course zan faɗa masa, amma ba kamar yadda gaskiyar al'amarin take ba. I will make sure na ɓata mata suna." Tana faɗan haka shi ma wani tunanin ya zo masa. Ya use Ummi don ya samu matarsa ta dawo gidansa. Dama yana recording ɗin abin da ke wakana a ɗakin da niyyarsa idan ya koma gida ya ringa kalla. "Ina da tape and zan je na yi editing ɗinsa ƙarƙashin sa'ar mu and zan kawo miki shi nan da one hour." Hidden camera ɗin da ya saka a ɗakin ya ɗauko ran shi fari ƙal, don ya san wannan abin da za su haɗa kamar ya mai da Nur gidansa ne ya gama. Tare suka fita shi da Ummi, kowanne cikin nishaɗi. A falo suka tarar da Farhana da confused look a fuskanta. Kallon ta yi ta ce, "Ban fahimta ba. Nur ta fita daga gidan nan da gudu tana kuka and she looks messy. And daga inda ta fito kuka fito. Kun fito kuma kuna dariya, me ke faruwa?" Ba tare da kowannensu ya kula ta ba suka wuce suka bar ta cikin jimami. What's going on? Tun da Nur ta koma gida take kuka. Wannan wani irin bala'i ne? Mami na kicin lokacin da ta shigo, don haka kai tsaye ɗakin ta ta wuce, don dama ba ta so kowa ya ganta a halin da take ciki ba. Ruwan ɗumi ta sakarwa jikinta tun daga kanta, don gaba ɗaya ƙyanƙyamin kanta take yi. Wannan ne zai zama last time abin da yana su mata, don ta ƙudiri niyyar yi masa lahani a gaba. And dole yau idan Baba Alhaji ya dawo ta je ta sanar da shi abin da ya faru. Kwanciya ta yi ko kanta da yake faman mata ciwo zai daina. Bata fita cin abincin rana ba, wanda hakan ya sa Mami aika Mahanas ta duba ta ko lafiya, don ta ji shigowar ta tana kicin. Sannan ta yi mamakin ganin bata leƙo ta mata ko da sannu ba ne, balle ta karɓa mata. Dawowar Mahanas ta yi bayan countless bugun da ta yi a ƙofar ɗakin amma ta ki buɗewa. Mami da kanta ta je ɗakin ta fara knocking tana kiran sunanta. Jin Mami ce yasa ta taso ta buɗe ƙofar tana saisaita kanta. Shigowa Mami ce tana kallon ta, ta san dole wani abu ba daidai bane ba. Zama ta yi gefen gadon da Nur ta zauna ta ce, "Lafiyar ki kuwa Nur? Wani abu ya faru? Me ya samu Farhana?" Wuyanta ta kalla ta ga yayi ja, da mamaki ta ce, "Me kuma ya same ki a wuya? Faɗa kuka yi ne?" Kuka ta sa ta faɗa jikin Mami, rungume ta Mami ta yi tana tunanin duniya mai ya faru. Sai da ta sha kukanta ta koshi sannan ta ɗago ta kalli Mami ta ce, "Mami, anya zan ji daɗi a rayuwata kuwa? Ko na yi ma Allah wani laifin da ban sani ba ne ba?" Girgiza kai Mami ta yi ta ce, "Za ki ji daɗi a rayuwa Nur. Ni ina ji a jikina, sannan ki sani shi mai haƙuri yana da sa'a a rayuwa, kuma Allah bai jarabtar bawa sai mumini." Labarin abin da ya faru ta ba Mami tana kuka. Cike da baƙin ciki da ɓacin rai Mami ta ce, "Ba zai yiwu ba, wannan wani irin cin kashi ne? To na gaji kuma haƙuri na ya gaza. Yau duk wanda za a yi sai dai a yi, amma wallahi ba zan lamunci wannan cin kashin ba. Bari Alhajin ya shigo. Wallahi yau ko ni ko wannan lalataccen yaron." Bata taɓa ganin mamanta cikin ɓacin rai wanda ta shiga yau ba. "Tashi mu je ki ci abinci, ai yau ki kwantar da hankalinki, yau za su ga fushin uwa da basu taɓa gani ba."
Sun da ita da Mami suna jiran Baba Alhaji, wanda bai tashi shigowa gidan ba sai ƙarfe 10 na dare, don har Nur ta gaji da jiransa ta je ta kwanta. Dama idan yayi dare haka baya samun dinner da iyalinsa, sai dai a kai masa ɗakinsa, wanda already Mami ta kai. Ɗakin ta shiga bayan shigansa da mintuna haka. "Sannu da zuwa, Alhaji." "Yawa" kawai ya ce ba tare da ya kalle ta ba, wanda ba hakan ya saba mata ba. Mutum ne shi mai nuna mata so da kuma ƙauna a koda yaushe. Tunanin ko yana cikin ɓacin rai ne yasa ta sassauta. Wanka ya shiga ya fito, still tana zaune a falon nashi. "Baki tafi kin kwanta ba? Dare yayi." "Alhaji, ka san ai bana bacci idan ba gani na cika maka cikin ka ba." An ga dukkan alamu yau Alhaji nawa cikin fushi yake. Bai ce mata komai ba har ta gama zuba masa abincin ya fara ci. Ka zan bai kula ta ba ne, sanin halin shi yasa ta miƙe ta masa sai da safe ta bar masa ɗakin. Ta san halinsa, zuwa safe duk abin da yake damunsa zai kawar. Washe gari da safe Nur na gyara ɗakin ta Mahanas ta shigo ta ce, "Didi, Baba yana kiran ki." Haka nan ta ji gabanta ya faɗi, amma sanin mahaifiyarta na bayan ta yasa hankalinta ya ɗan kwanta. Ta san Mami yanzu ta gama sanar da Abba halin da ake ciki. Hijab ta ɗauko har ƙasa ta fito falon. Da sallama ɗauke a bakinta ta shiga falon. Ta yi mamakin ganin Ummi, Nas da Abba, amma hakan sai ya ƙara tabbatar mata cewa komai yau zai ƙare. Zama ta ta gaida iyayen nata, wanda Abba ne kawai ya amsa amma ban da Baba. Kallo ɗaya wata yi wa fuskarsa ta san yana cikin ɗumbin ɓacin rai mai tsanani. "Ka ganta nan ba kamar wata mutuniyar kirki. Wallahi kin bani kunya, Nur. Da na sani tun da case ɗin sakin ku ya faru na mayar da ke gidan mijinki. Ko kina so ko baki so, amma yanzu ai babu mai hana ni." Gaba ɗaya maganganun Baba sun rikita mata tunani. Me yake faruwa ne? Kallon mami ta ce, "Me yake faruwa ne?" Cilla mami wayar Nas Baba yayi. Sakin wayar ta yi ganin Nur da Nas a cikin bidiyon suna romancing juna, an fuskar ta baro-baro a cikin wayar. Da sauri Nur ta rarraba don ganin abin da ya razana mahaifiyar tata. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" shine abin da ta furta, sai kuma hawaye shar shar. Kallon mahaifiyarta ta yi, wadda ita kuma ta kukan take tana girgiza kai tana cewa, "Mami, wallahi wannan ba ni bace. Ban ma san ta ina ya fito ba wallahi mami. Wallahi Allah mami, da gaske nake, ki yarda da ni, ki ce ke ce kika haife ni kuma kin fi kowa sanin halayyata." Cike da gadara Ummi ta ce, "A'a, ba lallai ba ta san sabuwar halayyar ki ta bin maza har gidansu. Ba ta san irin jarabar ki ba. Ai zaki halaka min yaro a banza." To ba sauraro, a nan za mu kwana. Kasance da ni a kashi na 12 domin jin yadda wannan drama ta su za ta ƙare.